Ina da kasuwanci kala-kala, amma abin mamaki, duk lokacin da na yi lissafi wata-wata, balle shekara-shekara, sai na ga ba abin da nake in ba faɗuwa ba. Mai sauraro, idan wannan irin matsalar kana fuskantar ta, to wannan bidiyon naka ne. Ga dalilai ƙwarara guda 10 wanda ya kamata ka fahimce su domin ka gano bakin zaren. Mai magana Sa Bakano the Consultant. Abu na farko da za ka yi shine, kowane business, kowace harka da kake samun kuɗi a kanta, to ya kamata ka raba ta da sauran. Kar ka haɗa ta, kar ka yi amfani da account guda ɗaya. Kamata duk abin da ya shigo na business A ya kasance ɓangarensa daban, na business B ɓangarensa daban, na business wancan daban, wannan daban. Nawa aka kashe a rubuta, nawa aka ci riba a rubuta. A daina haɗewa riba wuri ɗaya, a daina haɗewa expenses wuri ɗaya. Sannan akwai wata matsala da muke fama da ita. Za a ga abin mamaki, wai mutum wai kawai don harkar kasuwanci nasa ne, jarin nasa ne, sai ka ga duk lokacin da yake buƙatar kashe kuɗi, kawai in ya haka haka, kawai sai ya ɗiba daga cikin wannan kasuwancin. To kasuwanci baya son haka. Alhaji, yadda kowa zai zo ya zare kuɗi ya bayar a bashi, kai ma idan ka zo kai ma saya za ka yi. Kuma idan kana buƙatar kuɗi, to kar ka kuskura ka dinga ɗiba daga cikin wannan kasuwancin. Idan kana ɗiba daga cikin wannan kasuwancin, to tun daga nan ka ɗauko hanyar ruguza wannan kasuwancin da kanka. Abu na uku da za ka yi ƙoƙari ka kiyaye shine, duk wani transaction da ya shafi business ya kamata a yi recording ɗinsa, a rubuta shi, a adana shi. Nawa aka sayo kaya, a rubuta. Nawa aka sayar, a rubuta. Wa ake bi bashi, a rubuta. Su waye suke bin business ɗin da kake yi bashi, a rubuta. Wace asara aka yi, a rubuta. Wace riba aka ci, a rubuta. Duk wani abu da ya shafi expenses na wannan businesses ɗin naka, komai a rubuta shi daki-daki, ɗaya bayan ɗaya. Lissafi baya ci. Sannan duk wani abu da ya shafi wannan business da yake jawo ake kashe kuɗi, ka tabbata a rubuce yake, a lissafe yake. Nawa ake biyan kuɗin wuta, nawa ake biyan haraji, nawa ake biyan kuɗin transport lokacin da aka saro kaya, nawa ake biyan ma'aikata, nawa ake biyan kaza, nawa ake biyan kaza. Everything should be well calculated. Komai dole ne a rubuta shi, a lissafa shi. Akwai bayani kashi na biyu.